Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udhu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Hanyoyin samar da al'umma ta gari ba bakon abu ba ne, ba kuma wani guri za a tafi da nisa ba. Annabi alayhi salamu ya zo mana da komai a killace, illa zamani ya zo mun watsar ko ba ɗauke su da kima ba. To ita al'umma, idan aka ce al'umma, ana nufin tarin jama'a masu mabambantan yare da mabambantan al'ada su haɗu ƙarƙashin wata inuwa. Amma a tsari na rassa na rayuwar ɗan adam, akwai abin da ake kiransa usra, wato iyali, mutum da matarsa da 'yan 'ya'yansa, haka usra ce. Idan aka sami dangi, ga wannan da iyalinsa, ga wannan da iyalinsa, duk ya zama na gindinsu ɗaya, to wannan sukan zama ashira. Idan wannan ashira ta ƙara faɗi, sukan zama baɗanu. In ƙara faɗi, sukan zama fakizu. Sannan har a kai ga ƙabila, sannan daga nan kuma a kai sha'abu, shine al'umma mai yawa, shine mafi girman rassan rayuwar ɗan adam, sha'abu. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala Qur'ani yake cewa da mu: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Shine ƙarshen rassa na rayuwar ɗan adam wanda ya fito suke da dangantaka ta jini guda ɗaya. To idan an samu sha'abu, kamar yanzu Bahaushe ba za ka kiransa kabila ba, sai dai ka kiransa sha'abu. Kamar Bafulatani ba za ka kiransa kabila ba, sai dai sha'abu. Kamar Bayarabe ba za ka kiransa kabila ba, sai dai sha'abu. Kamar Ibo ba za ka kiransa kabila ba, sai dai sha'abu. To idan aka sami wani can akwai wata manufa da waɗansu suka zo suka shiga, waɗannan ba suka zo suka shiga, waɗannan suka zo suka shiga, ba za ka iya ƙirga adadinsu ba, to sun zama al'umma. Saboda ka musulunci al'umma yake da su, akwai shu'ubu daban-daban, ƙabilu daban-daban, afhazu daban-daban, asha'ir daban-daban, duk sun zo sun haɗe a ƙarƙashinsa, ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan an zo an samu wannan al'umma ta tattara ƙarƙashin wannan, to ba makawa dole sai an samu akwai hadara, wato kalca, abin da suke rayuwa a kai. An tsara wannan abin shine zai zama ya bambanta su da sauran al'ummai. Saboda haka shi mutum da farko dai a cikin halittar Allah gaba ɗaya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓi mutum a cikin dukkan abin da ya halitta, ya yi masa baiwawaki daban-daban daban-daban wanda bai wa sauran halittu ba. Tun daga ƙirar jikin mutum da Ubangiji ya yi ta bambanta ta sauran halittu, sannan kuma hankali da Ubangiji ya ba mutum ya bambanta na sauran halittu, sannan kuma ya saukar masa da shari'a, aka saukar da littattafai, aka aiko da manzanni alaihimu salatu wassalamu su koyar da shi. Allah baya nufin kowa ya koyar da kansa da kansa, don haka ya aiko saukar da littattafai, koyar da aiko da manzanni su koya mutane. Amma da Ubangiji ba haka yake nufi ba, da kowa ilhama zai masa ta addini, ilhama ta imani, kawai baya buƙatar malami, baya buƙatar mai koyar da shi, kawai da an haife shi sai ya taho da addininsa da musuluncinsa ya bi Allah har ya mutu. To Allah bai nufin haka ba, yana nufin sai an zo an zaunar da kai an koya maka. Saboda haka Allah dinga aiko da annaba da manzanni alaihi salatu wassalam zo su kwatanta wa dan adam, su koya masa yadda zai zauna da Allah subhanahu wata'ala. Da farko dai ya fara sanin shi wane ne.
Dan adam ya san shi wane ne, ma'anar shi wane ne, to wakilin Allah ne a doron ƙasa. Meye wakilcin da zai shine ya raya duniyar, ya haɓaka ta, ba ya ruguza ta ba, ba kuma ya batta wasarere ba. Me aka bashi dan ya wannan aikin? An bashi ƙwaƙwalwa, an bashi ilimi da su zai wannan aikin da ake buƙata. Sannan an bashi tunani wanda zai hangi nesa, wanda zai yi tsare-tsare, ya tanadi da makamantan irin wayannan. To saboda haka kuma shi mutum ɗin ba yanda za a ya zama haka sai tun daga farko an gina shi. Kamar yadda an samu fili ana so za a yi gida, ana samun mai tasawirar gini, shi zai zana irin yadda gidan zai kasance. Shi kuma mai ginin aka bashi ya bi da injiniya za su mai da shi yadda aka gina, yadda aka tsara. Ana zuwa za a ga gidan ya tashi. To haka mutum yake shi ma, idan aka bar shi wasarere ba a yi masa tanadi ba, idan lokacin amfaninsa ya zo to ba zai wannan amfanin ba. Amma in aka yi masa tanadi, idan lokacin amfaninsa ya zo to sai ya zama mai amfani. Saboda ɗan adam ya biya wannan buƙatar ta wakilcin Allah a doron ƙasa, a samu mutane nagartattu wanda suke da gaskiya, wanda suke da amana, wanda suke da basira, wanda suke da hangen nesa, wanda suke da haƙuri, wanda suke da juriya, wanda suke da jajircewa. Ana so a samu, to sai an sami foundation, an sami wato foundation, ko in ce an sami harsashi da za a gina mutane a kai. To harsashin da musulunci ya dora wanda za a samar da al'umma nagartacciya shine harsashin auratayya, shine mataki na farko, auratayya. A wajen auratayyan nan kuma Allah bai bar mutane sakaka ba, sai da Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana abin da ya kamata a yi. Me ya kamata a yi shine shi namiji ya fara zaɓar mace ta gari, ita ko mace ta zaɓi miji na gari. Ita Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da mu ana auren mace a ƙa'idar duniya ɗayan saboda ɗayan abu huɗu, zukatan mutane akan wannan suke aure. Ana auren mace saboda kyau, wannan shine kusan ɗabi'ar kusan nasara. Ana auren mace don dukiya, wani ita ce ɗabi'ar Yahudu. Ana auren mace don nasabarta, ita ce ɗabi'ar Larabawan jahiliya. Annabi alaihi sai ce kuma ana aurenta saboda addini. Sai ce alaihi salam ya ce alaika bi zati dini ta ribar yadaka, na umarce ka ka aure mai kula da addini, in ka aure ta zaka ci riba, in kuma ka ki zaka yi tsiya. To sai masana suka ce wannan ita me kyakkyawa a mazaunin zero take, mai dukiya a mazaunin zero take, mai nasaba a mazaunin zero take, mai addini ita ce ƙwaya ɗaya one. So da ka ɗauko ɗaya ka sa masa zero zai baka nawa? In ka ƙara zero zai baka nawa? In ka ƙara zero zai baka nawa? To ita in ka ɗauko yancan ka ɗauko ta, ita kaɗai 1000 ce ba 100 ba ce. Ita mai sha'anin addini ita ce za ta zama ta ba da duk abin da ake buƙata. Sannan ita mai addini ba ana nufin mai yawan sallah ba, mai yawan azumin Alhamis da Litinin, ba raina wannan aka ba, ba shine addini ba, ba mai yawan karanta Alkur'ani su sauke shi ba. A'a, wacce ta yadda shari'a ita ce za ta hukunta ta. Duk abin da ya taso shari'a ce a farko kafin abin da ranta yake so. Abin da take so in shari'a ba shi take so ba za ta haƙura, wanda ba ta so shi shari'a take so za ta karɓa. To a lokacin ake samun mai addini. Farko za ta san haƙƙin mahalicinta a kanta, ta san haƙƙin mijinta a kanta, ta san haƙƙin ɗan da ta haifa a kanta, ta san kuma wajibinta a rayuwa mai ake so ta yi, ta san kuma ƙalubalen da yake gabanta. To wannan ita ce matar da ake aura. In aka aure ta to an dasa alheri, daga nan za a samar da al'umma ta gari. Muddar ta san haƙƙin Allah subhanahu wataala a kanta, ta san haƙƙin mijinta a kanta, ta kuma san haƙƙin ɗanta a kanta, ta san wajibinta a rayuwa kafin ta mutu me ake so ta yi, to za ta yi abin da ake buƙata.
In aka sami iyaye irin wannan, to a nan ne ake yin kwai kamar yadda kaza take, kuma a yi kwanci, kuma a yi kyankyasa. Dan da za a kyankyasa nagartacce, za a kyankyasa wanda zai zama a rayuwar duniya wato zai ansa sunansa, zai maganin kowane irin ƙalubale, zai iya kaɗe shi. To wannan abu na farko kenan da ake samu, zaɓen mace ta gari. To idan an samu mace ta gari, shi kuma namiji ba na gari ba ne, to nan ma lalata ta zai wahal da ita. Saboda haka ana son namiji na gari shi ma. Annabi alaihi salamu sai ce da mu: idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Duk wanda ya zo neman auren ƴaƴanku mata, ku lura da abu biyu nasa: tardawna khuluquhu, kuka amince da ɗabi'unsa kyawawa, sannan wa amanatahu, kuka amince da amanarsa, to ku auren masa. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ba ku yi haka ba, kun lura da wannan a wajen mazaje muddin za ku ba su aure, to fitina da ɓanna mai girma za su auku a duniya. To kuma kusan yanzu gashi kusan an fara ganin wannan fitinar da ɓannar tana ta shiga cikin mutane, saboda ba a auna mazaje da wannan. To wannan shine mataki na farko, zaɓar uwa ta gari da zaɓar uba na gari. Ita ta zaɓa wa ɗanta uba na gari, shi ko ya zaɓa wa ɗansa uwa ta gari. In an samu wannan, to a nan abin zai tafi daidai. To sannan in an samu wannan, sai in ba mu ɗan misali kaɗan na mata yadda ake samu, tunda a aikace an gani. Duk inda ka ga fitaccen mutum ya ba wa duniya mamaki, to ka tabbatar akwai hannun mace a ciki, akwai hannun mace a ciki. Masana suna cewa farkon wanda za mu fara la'akari da shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarsa na Amina ta ba shi gudunmawa alaihi salatu, shekara 4 ta rasu. Sannan na Halimatu Sa'adiyya radiyallahu anha ta ba shi gudunmawa alayhi salatu wassalam. Daman an shayar da shi ne a Banu Sa'ad bin Bakar dan a samu basira da abubuwa irin na mutanen ƙauye. Annabi ya samu wannan. Sannan bayan wannan, annabi sama da ya koma hannun kakansa, ba jimawa kakan irinsu, ya koma hannun Abu Talib, shaƙiƙin mahaifinsa. To wacce ta ba wa Annabi alaihi salam gudunmawa a wannan lokacin shine Fadimatu bintu Asadin, mahaifiyar sai na Ali radiyallahu anhu. Ta ba Annabi alaihi salam mutukar gudunmawa saboda mutuniyar arziki ce. Shi ma sai na Ali radiyallahu tasirinsa a duniya haihuwarsa da ta yi da kuma tarbiyyar da ta masa radiyallahu anhu aka samu wannan. Shi yasa lokacin da ta rasu, Annabi alaihi ya ba da rigarsa aka yi mata likafani, an haka kabarin, ya shiga cikin kabarin ya kwanta, sannan ya fito ya ce Allah na roƙe ka kai mata maganin sharrin wannan gurin. Sannan ya zo aka saka ta alayhi salatu wassalam. Mace ce wacce ta bashi gudunmawa alayhi salatu wassalam. Sannan ta bawa sai na Ali radiyallahu anhu gudunmawa tun daga tashin farko. Daga nan da ya bar hannunta kuma sai sake fadawa hannun wace ta kirki, ita ce na Khadijatu radiyallahu anha, uwar gidan Annabi alaihi salam. Ita kuma ta kammala tarbiyyarsa radiyallahu anhu. Duk abin da izama to wayannan mata guda biyu radwanullahi alaihima suna da hannu a ciki. Ita ma Khadija radiyallahu anha sai da Annabi sai shiga cikin kabarinta ya kwanta, sannan ya ce abun ne ta alaihi salatu wassalam. Sannan Az-Zubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin goman da aka yi da aljanna, shi ma zubinsa a rayuwa da gudunmawar da ya ba wa addinin musulunci, shi ma mahaifiyarsa ce Safiyatu binta Abdul Muttalibi radiyallahu anha, wato Ammar Annabi alaihi salatu wassalamu, yar uwar mahaifinsa, yar Abdul Muttalibi. Ita ta yi masa zubin da ya zama jarumi mai ƙarfin hali, mai tsayawa akan manufa. Ya musulunta kusan tun yana da shekara 18, kuma ya nuna wato rawar gani. Sannan daga cikin irin wanda mata suka ba wa gudunmawa akwai Umar ibn Abdulaziz radiyallahu anhu, wanda masu tarihi suna ce da shi Khamisul Khulafa'ir Rashidin. Shine shugaba adali mai tsananin adalci kuma mai tsoron Allah mai kuma tsantseni, wanda ya shekara 2 Da bai fi wata 6 ba akan mulki, amma nasarar da ya samu ta fi ta mutumin da ya shekara 30 yana mulki, saboda irin tsoron Allah da iji, da irin tsantseninsa da iji, da irin jajircewarsa da i akan mulki, ya zama na har yanzu a duniya in ana son a buga misali da wani mai adalci, in ka fitar da wa'ancan sahabbai ruwanullahi alaihim, to ba taɓa samun irinsa ba. Shi ma wato Ummu Asim bintu Asim ita ce ta raine shi, ita kuma sanadin samunta sai na Umar radiyallahu anhu yana asas, wato yana irin patrol da daddare, yana jin me yake gudana, sai ya ji a wani gida mai gidan ita dattijuwar tana gaya wa yarta budurwa cewa ɗebo ruwa mu kandama a cikin nonon nan saboda gobe mu kai shi kasuwa ma fi cin riba. Sai ta ce mata ai khalifa ya hana ai haka. Sai ta ce ai khalifa baya ganin mu. Sai ta ce idan khalifa baya ganin mu, ubangijin khalifa baya ganin mu. Sai uwar ta fasa, sai na Umar sai wa gidan alama. Da safe sai ce ɗansa je kaka nemi auren yarinya wannan gidan. To ita ce kakar Umar dan Abdul Aziz radiyallahu anhu. To mace ce ta gina shi, ya zama mutumin da ya ba da wannan irin gudunmawa. Sannan misali na ƙarshe da zan bayar shine Rabi'atul Ra'ayi, malamin Imamu na Malik ne. Imam Malik tun yana shekara 14 ya zama shugaban Madina, ya ba da karatu wanda duniya ta yi ca a kansa, aka yi ta hada-hada ana ta zuwa ta ko'ina. To malamin Rabi'atul Ra'ayi, lokacin da mahaifinsa ya fita gurin yaƙi wajen ƙasar Khurasana yana ciki, sai da shekara 27 bai dawo ba, amma ya bar wa mai ɗakinsa kuɗi wato dinare 30,000. Dinare 30,000 a yanzu ka ɗauki dinare 1,000, ina tsammanin idan masu lissafin haka zakka za su duba ko su fitar da maganar diya ta rai, za ka tara dinare 30,000 a yanzu zai fi naira miliyan 50. Dan na sa akwai lokacin da ya kai naira miliyan 70. To miliyan 70 70 so 30 haka ya bar mata. Shikenan ran nan da safe kawai sai ya dawo. Yana zuwa gidansa ya tara arba sai bunga buga kyaure. Yana buga kyaure sai wani karfan saurayi sarkace ce mai kwarjini, amin, sai ya fito ya ce waye wannan ya zo ke buga mana gida zai ci mutuncin iyayena. Sai ce kai waye kai da girman ka ka shigo min gida? A shi yana can me yasa ka shigo min gida, shi yana can me yasa zaka shiga? Sai rigima, shi ya riƙe shi, shi ya riƙe shi. Sai makota suka ja ka fito, sai Imam Malik ya fito. To yana gani Imam Malik sai Rabi'atu sai ya saduda. Sai Malik ya ce me haka kai dattijo, je kama na ka samu wani gurin karɓan musu da gidansa. Sai ai gidana ne, ni ne wani. Mahaifiyar tana ji, matar sai ta fito da sauri, tana zuwa ta ce magana ta kare, wannan mai gidana ne, shine mai gidan, kai kuma cikin da ka banda shi shine wannan. Sai shigo gida ya kintsa, ya shiga ɗakinsa, suka zauna aka gaisa da ɗansa da komai. Sai da aka nutsu sai ta ce, zai ce mata ina kuɗin nan da na binne na ajiye? Sai ta ce zan nuna maka inda aka sa kuɗin, ka bari sai asuba ta yi ka je masallacin Annabi alaihi salamu kai kallo. Shikenan Rabi'a, shi mahaifin Rabi'a da asuba ya je masallaci. Da aka yi dadda sallah sai ga halaka ta karatu an kewaye. Ya ce tun da yake bai taɓa ganin malami mai kwarjini da karɓuwa da bayani irin wannan ba. Ya ta mamakin wannan waye mai wannan ƙabuli haka. Ina leƙawa sai ga wannan ɗan nasan shine Rabi'atul Ra'ayi. Da ya gama ya dawo gida, sai ta ce kaga inda na zuba wannan kuɗin? Sai ce na gani. Da in bar maka kuɗin da in zuba su a wannan wanne ka fi so? Ce awa ma zai kwatanta. Ya ce kin kyauta. To ita kuɗin ba ta yi yayi da su ba, ba ta saye-saye ba, ba ta sai ci banza ci wofi da kuɗin ba, a ɗan ta gina har ya zama mutum wanda yi wa duniya amfani zuwa yau. To wannan shine irin yanda ita mace wato take ba da gudunmawa Idan aka tanade ta a mazauninta na mace. Shi yasa Hafiz Ibrahim yake cewa wal ummu madrasatun iza a'adattaha a'adatta sha'aban tayyibal ardani. Al ummu ustazul asatizatul ula shagalar ma'asiruhu madal afaqi. Ita mace ita ce malamar malamai wanda wato alherin su ya cika duniya ga baki ɗaya. To wannan shine mataki na farko na samar da al'umma ta gari, zaɓar uwa da zaɓar uba da kuma macen da za ta ba da gudunmawa. To mataki na biyu shine kyautata niyya wajen samun ɗa da kuma nagarta ta mahaifi. Mahaifi in yayi nagarta, to Ubangiji zai kishin zuri'arsa. Shi sa Allah ba mu kissar Annabi Musa alaihi salam da bawan Allah Salihi Khidir alaihi salam, lokacin da suka je katanga za ta faɗi ya gyara, ya ce da bai sa ba karɓi lada ba, sai ce abin da isa wannan katangar akwai taska ta waɗansu marayu, in ta faɗi taska za ta tsiraita, ɓarayi za su kwashe musu dukiya. Shine Ubangiji ya mana umarni na gyara, amma ba don kuma saboda babansu mutumin kirki ne. Wa kana abuhuma salihan. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma ya ce ba fa wanda ya haife su ba ne, ba wanda ya haifi wanda ya haife su ba ne, ba wanda ya haifi wanda ya haifi wanda ya haifi wanda ya haifi wanda ya haife su ba ne. Amin. Ka wato kakansu ne hawa na bakwai, amma Allah na kishin wannan. Sannan ita ma uwa ta saka niyyar za ta haifi ɗa nagari wanda zai ba da gudunmawa, shi ma yana taimakawa wajen sa mutanen kirki. Shi ma Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu kissar mahaifiyar na Maryam alaiha salam. Ita ma ta ce da Ubangiji, inni nazartu laka ma fi badani muharrara, na maka bakance abin da yake ciki na zan yanta shi ya zama zai hidima. Hidimar a ina? Masallacin Qudus take so ta haifi ɗa, a kai shi ya zama mai gadi, yana buɗe masallacin Qudus, yana rufewa, sannan yana sharewa, yana zuba ruwa. Wannan shine burinta. Amma da Allah ya dubi kyakkyawan niyyarta, daman Ubangiji subhanahu wata'ala saboda karamcinsa akwai tsari irin nasa, wanda Allah yana cewa man atani yamshi ataituhu har walata, wanda ya taho min da tafiya ni zan zo masa da sassarfa. Man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, wanda ya kusanto ni dani ɗaya ni zan kusanto shi kamu ɗaya. Man taqarraba ilayya zira'an, wanda ya kusanto ni kamu ɗaya ni kuma taqarrabtu ilayhi ba'an, zan kusance shi kamu guda. Duk abin da kai ɗaya Allah sai ya ninka maka 10. So da haka kyakkyawan niyyarka Ubangiji subhanahu wata'ala shi kuma zai ƙara ta, zai ninninka ta. Ita wannan baiwar Allah da ta yi wannan niyyar, da Allah ya tashi subhanahu wataala sai ba ta ya mace. Tana samun ya mace sai ta ce rabbi inni wada'tuha unsa, Ubangiji mace na haifa, amma wallahu a'lamu bima wada'at, Allah shine fi kowa sanin abin da ta haifa. Walaysa zakaru kal unsa, ita mace ba kamar namiji take ba. Amma saboda wannan kyakkyawan niyyar Allah ya mata abu uku. Na farko ya ce taqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, Allah ya karɓe ta kyakkyawar karɓa. Wa ambataha nabatan hasana, Allah ya raya ta rayawa kyakkyawa, ya tashe ta kyakkyawa. Sannan wa kaffalaha Zakariya, ya kuma dora kula da ita a hannun Annabi Zakariya alaihi salam. Me Allah ya yi wa wannan mahaifiyar ta Maryam ta goma shi da shi saboda kyakkyawan niyya? Maimakon ta samu mai gadin masallaci, sai yar tata ta haifi ruhullahi wa kalimatuhu, shine Isa ibn Maryam alaihi salam. Haka Allah yake, kuma kullun yana gaya mana kazalika najzil muhsinina, haka nake saka mutanen kirki, in kun yi kirki haka zan muku kirki. Sai ya bata ɗaya daga cikin ulul azami minar rusuli, wanda ma daga shi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin annabawa alaihi wasallam manzanni yana da cikin wanda annabi alaihi yake girmamawa, saboda daga shi sai shi. Yana kuma girmama na Maryam saboda ya ce ta haifi Annabi Isa alaihi wasallam. To saboda haka wannan shi ma mataki ne na samar da mutanen kirki, kyakkyawan niyyar iyaye wajen samun haihuwa, ba ƙayyade iyali ba, ba cewa ɗanka ɗaya ko guda biyu ba zai taɓa sa ɗanka ya zama mutumin kirki ba, ko da ana haihuwa ɗakwata.
In ba ka da kyakkyawan niyya ba zai zama mutumin kirki ba, sai ka bi matakai sannan zai zama kirki. Domin kullum man aka da dariqa dalla wala yanalul maqsuda qalla aw jalla. Duk wanda ya bar tafarki, yanzu mutumin da ya bi wannan hanyar ya dinga miƙewa ifita ka buga ya wuce ya tafi har zuwa garin da yi, in ya je da yi ko ya dama ya tafi Katsina ko ya hagu ya tafi Sokoto. In ya bi ta wannan gurin ana jin za shi Maiduguri. To duk ran da baka bi hanya ba za ka je inda ake so ba. Kayyade iyali ba za ta samar da mutane nagartattu ba ko musƙala zarratu. Bin hanyar da Annabi alaihi shin faɗa wannan da na fara magana ita ce za ta samar da al'umma ta gari wacce za ta iya ba da gudunmawa a rayuwa. To bayan an samu wannan, to sai addu'a kuma. Addu'ar ita ce wadda Ubangiji yake gaya mana a cikin Alƙur'ani. Akwai addu'ar da an ce sai na Abubakar radiyallahu shine yake yin ta. Ita ce rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa ana amala salihan tardahu wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Kullum mutum dinga roƙon Allah ya bashi zuri'a ta gari. Sannan da addu'ar da Allah ya faɗa ibadur rahmani suke yin ta, rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman. Wannan shi ma mataki na samun al'umma ta gari idan mahaifa suna yin wa'annan addu'o'in. Sannan wani matakin na samun wato al'umma ta gari bayan an yi wannan, to sai kuma aure. Idan aka zo aka yi auren, ranar tarewa akwai addu'a wadda Annabi alaihi salam yake cewa ranar da mace ta tare a yi, idan ka sai wata dabba ko sa ko ka sai wani raƙumi, to ana son kai wannan addu'ar. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Wannan mataki ne na samun zuri'a ta gari. Muddar an yi wannan to za a samu alheri. Sannan bayan wannan sai kuma wani matakin shine addu'a lokacin biyan buƙatar auratayya tsakanin miji da mata. Nan ma bismillahi Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. In Allah ya ba da ɗa, to Allah ba zai sallada shaytan akan wannan ɗan ba. Wannan mujarrabin abu ne. Allah ba zai sarrafa sallada shaytan akan sa ba. Duk wata fitina da ake samu ta shaydanu ba za ta taba shi ba. Wannan abu ne sananne. To wannan shi ma mataki ne na samar da mutane na kirki. To bayan an yi wannan, in Allah maɗaukin sarki ya sa aka samu juna biyu, to ita mahaifiyar ana so ta kiyaye yawan yin zikiri da kuma yawan jin maganganu na gari, musamman in ɗan nan ya wuce wata 4 ciki, yana fara jin duk abin da ake. Ta nisanci inda ake yi da mutane, ta nisanci inda ake a shari'a, ta nisanci inda ake yin alfasha, sai dai ambatan Allah da zikirin Ubangiji subhanahu wata'ala, waɗannan su ake yi. To in ana yin waɗannan zai dinga masa tasiri, zai dinga masa tasiri. Daga nan kuma sai a haife shi. Idan aka haife shi, to abin da ake so a fara masa na farko shine a yi masa kiran sallah a kunnensa na dama, a kuma tada iqama a kunnensa na hagu. An ce akwai hikimomi. Na farko dai koyi da Annabi alaihi salam, don haka yawa Alhassan wal Hussein radiyallahu anhuma. Sannan kuma a ciki akwai yaƙar Iblis, domin kafin a haifi mutum ya ɗana tarko ko ya ɗana bindigarsa, yana jiran mutum ya zo duniya, daga ran nan su fara aran gama da shi. To kana wannan kiran sallar zai gudu, domin Annabi alaihi ya ce da an fara kiran sallah shedan zai gudu sai ya je bangon duniya. To kana yi wa ɗanka wannan, ka kori shedan daga gare shi. Farkon yaƙi ka fara samun nasara, ɗanka ya fara samun nasara akan shedan daga wannan. Sannan ka kuma dasa masa alherin wannan kalmomi na shahada na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallama sun fara shigarsa. In suka ji kunansa za su dinga bin jininsa da tsoka da ɓargonsa da dukkan kiyaninsa ga baki ɗaya. Wannan za su yi masa tasiri a rayuwarsa zuwa mutuwa. To wannan shi ma matakin samun mutum nagari ne. Sannan bayan wannan sai kuma tahaniki. Shi kuma tahaniki shine a tauna dabino, a ɗebo dabinan tare da yawon bakin wanda ya tauna. Kuma ana son a samu mutum mai albarka.
In aka samu mutum mai albarka, in ya tauna sai ya ɗebo a ɗan yatsansa na dama, sai bismillah, sai ya sa masa, sai ya ɗauko daga wato cikin bakinsa ɓangaren dama, sai ya goga zuwa na hagu, dadashinsa na ƙasa, sai kuma ya goga na sama. Wannan yana sa dadashin ya ƙarfi, sannan kuma yana sa ya karɓi mama bisa inganci. Sannan kuma wannan albarkar ta koyi da Annabi alaihi salam da yawon mutum mai albarka kuma za su bi shi a rayuwarsa. Wannan haka Annabi alaihi salatu wassalam ya tsara. Sannan daga nan kuma mataki na gaba sai a sa masa suna na gari. Suna na gari yana da tasiri shi ma, amma suna mai sarke, saboda haka zamani yake so, nan ba shi da tasiri. Suna na gari wanda ya shafi mutanen kirki, to sai an ya samu albarka. Domin Annabi alaihi salatu wassalamu ya cancanja mutane suna, wanda ya tambayi sunan sai ga bai dace da musulunci ba sai ya canja. Kaga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, da sunansa Asu ibn Amr ibn al-As, sai Annabi alaihi salam ce bal anta Abdullahi ibn al-Amr ibn Amr ibn al-As, sai mai da shi Abdullahi, yana cin al-Abadila. Sannan akwai wanda Annabi alaihi salamu amin ya same shi sunansa Sa'abu, a wata rawaya Hazanu, wato wahala. Sai Annabi alaihi salam ce bal anta Sahalu, sunanka sauƙi. To amma da ya ki karɓa, ya ce shi ba zai karɓi canji ba. An ce hatta jikan jika rayuwarsu cikin wahala ta ƙare, kowanne sai kamar ba zai samu abin za a ci ba a rana, da gumin goshi suke rayuwa. To saboda haka suna yana da tasiri. Sabon Annabi alaihi salamu tun a lokacinsu sai suka dinga neman fitattun sahabbai ruwanullahi alaihi wanda suka wa musulunci rana, da sun haifi ɗa sai sa masa wannan sunan, suka je dan suna fatan Allah ya sa shi ma ya kwatanta gudunmawa irin ta wancan. Sun ta sa wa 'ya'yansu suna Khalid, Khalid, Khalid da yawa, saboda sun ga irin gudunmawar da Saifullahi al-Maslul ya ba wa addinin musulunci. To wannan yana daga cikin hanyoyi na samar da mutanen kirki. To in an yi wannan, to daga cikin wata hanyar kuma da ake so a samar da al'umma ta gari sai kuma tarbiyya. Tarbiyya kuma kashi-kashi ce. Farko, tarbiyya ta imani, tarbiyya ta musulunci. Tarbiyyar imani, wannan shika-shikan imani guda shida da Annabi alaihi salatu wasalam ya ga Jibrilu alaihi salam, su ake so a koya wa yara, da a dora shi akan wayannan. Dan Jibrilu alaihi salam ya ce da Annabi alaihi salam, aka birni anil iman. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce al iman an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumina bil qadri khairihi wa sharrihi. A tsora yaro akan imani da Allah, yadda Allah maɗaukakin sarki shine mahalicin kowa, shine mahalicin komai. Wannan halittar da iwa bayi da ita ya cancanci kowa sai ya bi shi, ko ya ƙi ko ya so. Idan an bi shi zai ba da lada, in aka ƙi binsa kuma zai yi uquba, saboda shine khaliqu, shine siffa guda ɗaya wadda ita da Allah, da ita Allah ya cancanci duk halitta sama da ƙasa, kowa sai ya bi shi. Ba ɗora ɗa akan wannan ya san cancantar Allah da a bi shi. Sannan ana so a ɗora shi akan yadda zai san karamcin Allah subhanahu wata'ala, saboda a ƙarshe so ake zama yana son Allah. Yanzu duk cikinmu nan kun ga a zaune muke ana bayani, kowa yana ji, ai baiwa ce. Wace baiwa ce? Ita ce hankali, da shi Allah ya auna mu, kowa yake sauraron abin da ake. La qaddara Allah, yanzu za a samu wanda hankalin ya kubuce, wannan taron sai dai a hakura, shi kadai zai dama gurin. Saboda haka yayi wa kowa baiwa. Sannan dukkaninmu nan gashi muna komai, da zai janye, da zai saki jini wanda yake yawo a jikin mai fito ta hanci, sunansa haɓo, to mutum ya bar ya zauna a nan, amma ya rufe wannan. Sannan idan mutum ya zo zai ci abinci, a ɗauko maka abinci ko shinkafa ko tuwo ko me, sai ka tambaye ɗanka ko ‘yarka ka ce ka san adadin mutanen da ya sallada suka yi maka Allah ya sallada suka yi maka hidima kafin ka samu wannan. Farko za a yi maganar manomi wanda ya tanadi iri da waɗanda suka taimaka masa ‘yan ƙodago, Allah ne san yawansu. Taki, Ma'aikatar da ta yi takin, in ba na gargajiya ne wanda suka nemo takin da dabbobin da aka halitta suka yi kashin aka yi takin, ba an san adadinsu. Sannan abin da aka yi noman, in sungumi ne, sai ka samu wanda ya sassaƙa ya samar da kota, sai an samu maƙerin da iruwan, sai an samu wanda ya haɗa wannan, sannan kuma sai an samu wanda ya saran shuka. Sannan aka shuka ta fito, noman waye fatanyar? In aka zo aka gama haƙi zuwa girbi, aka tattare abun, in aka cashe shi, mutum nawa ne suka yi? Har a zo lokacin da zai zama gari, mutum nawa ne suka ba da gudunmawa? Sannan idan da itace za a yi, suwa suka je suka yi wa itacen? Suwa suka ɗauko suka kawo? Suwaye suka yi murhun? Suwaye suka yi tukunyar? Suwaye suka yi ludayin miyar? Suka yi suwa suka yi kwanan da kake cin? Ka lissafa mutum 100, duk abin da zaka saka a baki Allah ya tankwasa sama da mutum 100 ba san ka ba sun maka wannan hidimar. Wannan Allah da yake da wannan bai cancanci ka bi shi ba? Wannan shi ake ɗora mutane akan yadda za su gane falalar Allah da hidimarsa da irin alherin da yau bawa. Sannan duk mutumin da ya tashi ya lura da abubuwa guda biyu da in ya ci abinci, ya lura da narkake. Akwai narkake in ka ci abinci. Narkake shine narka abin da ka ci. Allah ya halicci waɗansu gaɓoɓi, aikinsu kenan su narka duk abin da ka ci, sannan su cancanja su, su auna shi awo a auna daki-daki, sannan kuma su raba shi ibi jikinka ba tare da ka sani ba. Wanda ba shi da amfani kuma, wala na ruwa wala na abinci wata diddiga, to nan kuma Allah ya yi maka baiwa da kakkaɓe. Shine kakkaɓe. Kana shiga ban ɗaki, in bayan gari ne sai fita, in boli ne kawai sai fita. Shi ma baiwa ce da ya riƙe kakkaɓe sai gana kamun kafa da likita. Ayyuka na san wani ƙoƙarin likita, sai a fara masa waya, ana yi masa magiya, sai a ce sai an siyo kaza, sai an yi kaza. Sai ka auna shekara nawa kai kana shiga ban ɗaki kana bayan gari ba a biya ba. Akwai bil Allah yake kawo maka ka biya? Ai akwai ko? Akwai bil. Duk wanda ya shiga ban ɗaki ya yi bawali, akwai bil na Allah sai ka biya shi. In ka shiga kai bayan gari, akwai bil sai ka biya. Ba ne face kawai za ka biya ta ba. Me bil? Ka ce gufuranaka, shikenan ka biya. Alhamdulillah zai azhabu annil azawa afani. Ka san wannan. In ka ce astaghfirullah, duk istighfarin da zaka yi, akwai istighfari na neman gafarar Allah subhanahu wata'ala saboda gafala. Wannan ni'imomin da muke da su, saboda sabo yau da gobe ma tuna su. Mutum zai ji bayan gari da kansa ya shiga banɗaki, kuma ya gama ya tsarkake kansa, ya kuma yi da sutura ya saka, baya kawo wannan. Lokacin da ya gamu da rashin lafiyar da ba zai iya tafiya ya je ba, sai an ɗauke shi an kai, to a nan zai gane an masa alfarma. A cikin sutura yake, amma sai wani ya kai shi. Ƙarshe sai an cire masa sutura, ƙarshe in ya gama sai an tsarkake shi. Wayancan da ake yin su aka bar masa yana yi, to sai ya biya, sai ya go Allah godiya, sai ya ƙara maka. To wannan yana cikin abin da ake yi wajen samar da mutumin kirki, sai an kulla alaka mai ƙarfi tsakanin mutum da Allah subhanahu wata'ala. Sannan an bayan al'imani billahi sai wa mala'ikati. An nuna mutum akwai wa'insu halittu da Allah ya halitta ba sa saba masa, su binsa suke, su ne mala'iku, kuma Allah ya ba su aika iri daban-daban daban-daban. Daga ciki akwai raqibu atidu, da abin da ɗan adam yake suna rubutawa. Ko rashin lafiya mutum yana in sai sun rubuta, gobe kiyama sai an fito da shi. Ko mun yawansa ko mun kankantarsa ba sa fasawa. Sannan ya san akwai nakiri da munkaru, duk abin da yana shiga kabari su za su tambaye shi. Sannan ya san akwai maliku, yarin gidan wuta, ya san maliku, ya san akwai ridwanu mai tsaron gidan aljanna. Sannan ya san akwai mika'il, wanda Allah ya ba aikin kula da halitta bayi ga baki ɗaya, abinci da arziki yana hannunsa. Sannan akwai malakul mauti, wanda Allah ya tanada saboda kawo kowa wurin Allah, dukkan garan mutum, duk kirkin saran da Allah yake so, wannan mala'ikan zai kai shi gurin Allah, ko ya shirya ko bai shirya ba, ko mun gatansa haka za a kai shi. Sannan kuma akwai Israfil, wanda shine wato mai busa ƙaho.
Idan lokacin duniya ya zo ƙarshe, Ubangiji za shi busa ƙaho gaba ɗaya tarwatsa alam ɗin, sannan sake tashin mutane. To amma mutum ya san wannan, sai kuma a nuna masa akwai littattafai da Allah ya saukar don su koya wa mutum yadda zai rayu, su kulla alaƙa tsakanin mutum da mahalicci subhanahu wata'ala. Daga cikin littafan nan akwai wanda ya fi kowane, shine Alƙur'ani, shine namu. Idan muka bi shi tunkan tunkan tunkan, ba zai tsaya da mu ko ina ba sai gidan aljanna. Amma idan aka bashi ya sa mutane a gaba, to ba zai kai kowa ba sai cikin wuta. Duk wanda zai huddasa ba Qur'ani a ciki, bai sa Allah a ciki, wato sai ya tafi wuta. Amma ka saka Alqur'ani a gaba a kasuwa, in ka saka Alqur'ani a gaba a wajen mulkinka da siyasarka, in ka saka Alqur'ani a gaba a wajen zamantakewa, in ka saka Alqur'ani gaba wajen tarbiyya, to zai kai kowa cikin aljanna. To an samu imani da wayannan littafai, sai ko imani da manzanni alaihi salatu wassalamu, kowanne sun ba da gaskiya da shi. Amma annabin da Allah ya aiko mana, shari'arsa aka dora mu bi, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma koyi aka ce da mu mu yi da shi alaihi salam, sannan ko mu so shi. Idan muka so shi, to Allah zai so mu subhanahu wataala, kuma zai kankare mana zunubi. Sannan za mu koyi da shi sallallahu alaihi wajen ɗabi'unsa da halayensa sallallahu alaihi. Wannan shine za mu zo mutane na nuna misali a faɗin duniya. Sannan bayan wannan sai imani da ranar lahira, cewa duk abin da kai a wannan duniyar, gobe kiyama Allah zai dawo da shi zare da abawa, sai wa kowa hisabi a kansa. Na haka ma ya ajiye mana Fatiha a kowace sallah ta farilla ko ta nafila, sai an yi Fatiha, domin akwai maliki yawmiddini, za a saka wa kowa zare da abawa, babba da ƙarami, duk abin da mutum sai an nuna masa ko sai an saka a kansa. Sannan wata irin rana ce mai ban tsoro wadda Ubangiji ya buɗe suratul Hajji da ita: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Girgizar tashin alkiyama abu ne mai girma. Yawma tarawna ha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Wani wuni ne da in ya zo, matar take shayarwa, ɗan ya kama mamanta yana sha, za ta hamɓarar da shi, ta fita a guje saboda firgita. Duk abin da zai sa mace mai shayarwa ta yi haka, to tsoron ba zai kwatanta ba. Ba na mantawa, a wata shekara lokacin da aka yi yaƙin basasa, ina jin yau ai Talata ko, to rana ita yau, yau Laraba ko, to rana ita jiya, ran Talata daidai ƙarfe 5 na la'asar a Kano, sai ga wani jirgin sama muka gan shi baki yana tafiya, ya wuce ya dawo, ya wuce ya dawo. Can yana zuwa airport, wanda yanzu su ne airport base, yana zuwa na kawai sai jefa bom. Domin wai yaƙi yake, mun yaƙi ba mu san shi ba. Ana sallar Juma'a, za a masallar Juma'a nan dama sai an sassaka igwa, soja sun zo an ɗaura ɗamara, haka ake sallar Juma'a. Lokacin masallar Juma'a shi kaɗai ne a Kano, da kayan yaƙi ake zuwa saboda musifar yaƙi. Jirgin nan da ya jefa bom a gurin, sai aka harbe shi. Da Kanawa suka ji wannan ƙara harbin sau uku, sai hankali ya tashi. To abin da ya ba da mamaki, duk maza magidanta kowa ya cikin gida a guje, mata kuma suka yi waje saboda 'ya'yansu suna ƙofar gida. Shi uban ya sai karo da matarsa, yana gida a guje, tana buge shi, ita kuma saboda ɗanta za ta ɗauko shi. Ko kaga wannan tsoron bai sa ta rabu da ɗanta ba. Amma wancan Allah ya ce yana shan nono sai ta hamɓarar da shi, sannan ciki sai ta haife shi, sannan wataran nasa sukara wa mahum bi sukara. Za ga mutane suna maye amma ba giya suka sha ba, walakin Allah, walakin azaballahi shadid. Azaba Allah ce ta tsane, ba wai duka ba ne da hauri da zunguri, ba shi ba ne. A cikin duk mutum 1000, Allah ɗaya zai dinga tsamewa tsira, 999 wuta za a kai su. Wanda duk ya ga an fara haka sai ya ɗeba ƙauna ca ba zai shiga, ba zai tsira ba. To wannan ranar tana buƙatar ka je da tanadi, ka je da shiri. Wannan ranar ba ta zo ba kuma za ta zo, larai ba fi. Rayuwar yau da ake kowa ke hauma hauma, yake ta tafiya, yake tara abun duniya, ya kowane irin sharri, baya tunanin waccan ranar. To Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ce da mu: ya ayyuhan nasu taqu, ya lazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin.
Allah na ba mu shawara, yana umartar mu duk mai rai ya ga me ya gabatar, saboda an fasa kukansa. Ana fasa kukanka, abin da zai maka rana shi ake so kai tanadi, sai ka yi imani da wannan ranar sannan za ka yi haka. Amma duk abin da za ka tanada a duniya, ran da mutuwa ta zo gaba ɗaya ta jijjige ka ne, ta tumɓuke ka, sai har sai waƙa gaba ɗaya. Suna da kake da shi ya tafi, certificate da kake da shi ya tafi, mukami da kake da shi ya tafi, dukiyarka ta fita daga hannunka, aurenka ya mutu, komai naka ya fita, jikinka ma sai ya fita daga wannan. Abin da ka shirya saboda wannan shi kaɗai zai maka aiki. To da shi ake samar da mutanen kirki masu tsoron Allah da suke jin tunanin tashin alkiyama. Sannan wa tumina bil qadri khairihi wa sharrihi, ka ba da gaskiya da kaddara, abin da Allah ya rubuta zai same ka shi zai same ka, abin da ya rubuta wa bayi shi zai same su. Idan akwai wannan halin da muke ciki na jifa da tsafi da sammace-sammace da hassada, da ba zai samu ba. In ka san Ubangiji subhanahu wata'ala ce nanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un. In ka san haka Allah yi da ilimi ya raba arziki tsakanin bayi, ya ba wani da yawa, ya ba wani kaɗan, ya ba wani ƙarfi, ya bar wani rarrauna, ya ba wani basira, ya bar wani balidi. Ya yi haka ne saboda daidaito, wannan ya amfani da wannan, wannan ya amfani da wannan. Saboda haka in ka ga wani Allah ya bashi dala miliyan ko biliyan cika teku, kai kuma ya barka kana dako, to kar ka damu. Haka ya tsara, ya san wannan shi ya fi cancanta da shi, haka ya masa, haka kuma yi maka. Sannan in kana so ka koma gurin sai maka, sai ka koma. Amma hasada da sai ka ga wane ya tafi tsirara ko kuma ba shi da farcen susa, sai arzikinsa ya kare, wanda ya ba da gaskiya da kaddara ba zai ba. Mace tana gidan miji wata haihuwa baka aure wata za ta yi ta ce ai ko zan tafi tsirara sai na ga bata haihu ba, ba ta ba da gaskiya da wannan ba. In mutum ne kirki ce za ta ga haka Allah iso, domin ya habu liman ya sha'u inasan wa ya habu liman ya sha'u zukura aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Tunda bawa ne ba inda zaka yi wa Allah, in yi abin da ya kawai sai ka karɓa, ko ba zai baka haka ba, aka je lahira akwai abin da zai maka a sakamakon wani abu da bai baka ba a nan duniya. Saboda haka in akwai wannan, babu irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a yanzu na hassade-hassade, na maganar jefe-jefe da sihirce-sihirce, a lalata mutum arziki, a ga komai ya lalace masa. Wanda ya ba da gaskiya da Allah ya san haka Allah yake, tunda ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, to sai ka yadda. Labidu a jahiliya yake cewa faqana bima qasamal maliku fa inna ma qasamal khalaiqa bainana allamuha. Ka gamsu da abin da mai mulki shine Allah ya raba da bayinsa, tsakanin bayinsa, domin qasamal khalaiqa bainana allamuha, wanda ya san halittar shi raba arziki. Sannan kissan na Maryam da Annabi Zakariya alaihi salam, ita ma karatu ne. Lokacin da aka kai ta hannunsa, annabi ne alaihi salam, tana karama, yana tarbiyanta a sauma'a, sai karama ta fara zuwa gare ta. Menene karama? Sai ya zo ya tadda abincin da sai da rani ake samun sa, sai ya tadda shi a gurinta da tsananin damuna. Sai tsananin damuna da damuna kuma sai ya samu abincin da sai da rani ake samu. Saboda haka sai ce da ya Maryamu anna laki haza, a ina kike samun wannan? Qalat huwa min indillah, ce daga Allah ne. To kaga ba hasada. In mai hasada yana rainan yaro ya ga wata daraja ta fito, sai ce yaushe zai zama mai daraja muna nan, sai kama suka kamar da Zuhuli yayi. Aka ce ga Imam Bukhari ya fito, ce akwai wani malami ba mu ba, wa ya kai wani Buhari? In an magana an ce yaro ne mai karauce, kai ku daina faɗa wannan in muna nan, hasada ce. Saboda haka Annabi Zakariya alaihi salam da ya ga haka, Allah ce mai hunalika da Zakariya rabba, sai tunda Allah haka yake, ni ma na da wata buƙata, sai koma gurinsa. In ya ba wani kuɗi ya fi na ƙaruna, in ka roƙe shi sai baka sama da na ƙaruna, sai baka. Saboda ya ce ƙaruna ma me yake da shi, haka Allah ya ce. To ƙaruna me aka mallaka masa? Saboda Allah ya yi masu arzikin da ba zai faɗi ba. Ƙaruna nasa ɗan abin da aka bashi ɗan hikun Nana aka bashi. To Allah mai arziki ne, razzaƙu ne, zurqu watil matin. In ka roƙe shi sai baka, amma kai hasada, ka je kai ta kashe kuɗi kana jifan wani, kana masa sihiri, ka kashe kuɗinka a banza, kuma ka bar abin da ya kamata ka yi. Sannan kuma aka zo a ƙarshe Ubangiji zai kawo mutum, domin duk a duniya ba mutsiyaci Mai wahala a rayuwa irin mahasadi. Inna ma shiqa fi hazal alam ahadu salasati, ɗayan uku su ne masu wahala. Na farko, hasidin ya ta'allamu liman zarin ni'ami, mahasadi da yake jin ciwon in ni'im ya ga ni'ima ga wani, amma ni amullahi la tanfadu wa la tafana, ni'ima Allah kuma ba ta kare, kullun tuttuɗo ta yake a bayansa, to shi sai dai ya mutu da wannan. In ya mutu kuma hukuncin da Allah zai masa, cewa Allah ce baka yarda da ni ba, kana tuhuma ta wajen ilimi kuma kana tuhuma ta wajen adalci. Shi yasa hassada tafi komai illa. Duk abin da mutum ya je da shi na kyakkyawan aiki sai ta ƙone shi gobe da kiyama, saboda illata da Allah yake rigima. Saboda haka wanda ya imani da kaddara shi kenan ba zai wa'annan abubuwa, sai ga ya samu mutumin kirki. To sannan daga nan sai kuma shika-shikan musulunci biyar, sallah. In aka ɗora mutum a kanta ya kula da ita, tanha anil fasha'i wal munkari. Sannan azumi kuma in aka ɗora mutum a kai in ya ginu, shi kuma taƙawa yake kawowa. Sannan zakka sai wanda yake da dukiya, in yana da ita aka ba shi kuwa samu tsarkin zuciya, kuma dukiyarsa ta zama tsatsarka. Sannan haji ita kuma tana koya mutum haƙuri da kuma miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma ita ce ma'aunin mutum a rayuwarsa gaba ɗaya. Duk wanda ya je haji Allah ya gama auna shi, to kare ya ya dawo baya. Awon da ya samu da gejin da ya samu da nauyin da ya samu da lambar da ya samu, kai ya koma ƙasa. Kuma ita haji tana koya mana karatu da yawa. Daga ciki akwai haƙuri, wanda yanzu mu mutane yau muka rasa. Me haƙurin? Idan kuka zo za ku shiga jirgi, in kun kai ku 500, to kar ma ka tsaya ture-ture. In mutum zai ture-ture ba shi ya je yayi, duk ya je ya gama ya zama shine na farko, amma jirgin ba zai tashi ba sai na ƙarshe ya shigo. To an koya maka iya hankali kawai, ka kwantar da hankalinka kawai, haka za a yi. Akwai wata shekara za a tafi Maka, da muka je za a shiga jirgi sai muka ga waɗansu 'yan gata aka faɗa ka dinga saba su ana shiga da su. Sai malai Allah ji kansa, mu zauna mu ko gefe ɗaya, in jirgin ya shiga babu guri sai mu koma gida, in kuma Allah sa akwai guri sai mu shiga. Sai muka zauna muka manta ko muna ta hira, aka gama shiga sai da aka ce bayan Allah ba jirgin za ku shiga ba ne? Sannan muka ma an karkace shi za mu shiga. Muka shiga kuma aka ce akwai bekan, akwai gurbi, in akwai wanda yake da biza yanzu a bashi tikiti siya a shiga a tafi da shi, mutum 11. To ka gaji tana koya mana haƙuri a rayuwa. Duk abin da za a yi ka bi a hankali, sai an gama maka kai da farko, to ba za ka tafi sai na ƙarshe ya zo. In kuka shiga mota daga Jidda za ku tafi Madina, in kun kai su ku 60, in ku 59 kuna nan, aka rasa fasfon mutum ɗaya ko ga fasfonsa ba a gan shi ba, ba wanda ya sai tafi. Ko kwana nawa za a yi sai lokacin da a gan shi sannan a tafi. To tana koya mana haƙuri da bin abu limana a tsare in za a yi rayuwa. Sannan kuma tana nuna mana cewa ka zama mai tarbiyya. An gayyace ka, idan aka gayyace ka, wanda ya gayyace ka sai ran da ya ce ya sallame ka sannan za ka tafi. In ka tafi Maka ka je ka ga ka kasa dawowa gida, kaka tada hauragiya, har ka fara sallah kana tabaida kana bugawa a ƙasa, kana cewa ai duk wanda ya mana kaza kaza Allah kaza, ana ta tsine tsine, ana tsine da gwamnati, ba daidai ba ne wannan. Saboda gayyatar ka aka yi, ba wai gayyace mu Allah ta harshen Annabi Ibrahimu alaihi salam, wa azzin fi nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amik da yashhadu manafi'a lahum. Idan ka je ka gama, in aka ɗauko ka airport ta Jidda aka jirge, in za ka kwan bakwai, ka tabbatar wanda ya gayyace ka a nan ya zaunar da kai, a ƙarƙashin gayyata kake, bai sallame ka ba, kar ka ƙosa, kar ka ji haushin wani, kar ka yi rashin tarbiyya, kar ka zagi wani, kar ka yi mummunar addu'a, ka yi haƙuri. Ran da ya sallame ka, ko me ake ciki ran na a gida za ka kwana. In mutum yana so ya gane, ya duba sarauta. Idan aka zo hawan sallah, duk hakiman da suka zo dole su zauna a birni, za su dinga zuwa fada, suna zaman fada suna komawa, sai ran da sarki ya ce an sallama kowa sannan kowa zai tafi. To haka sarki sarauta Allah haka yake kowa a haji. Ba za ka ji maganar ba, amma sai dai ka kurin tafiya ta zo sauƙi ka tafi. In akwai wannan to za ka zama mai tarbiya a wajen aikin haji, kuma za ka koyi Ladabi tsakaninka da Allah subhanahu ta'ala da kuma yadda zaka zauna da mutane. To wannan tarbiyya ce ta imani da addini. To sannan sai tarbiyya ta akhlaq, al-akhlaqul fadila, kyawawan halaye. Duk kyawawan halaye gaba ɗaya suna da sarki. Sarkin kyawawan halaye shine lumana. A duk harka in ka saka lumana sai ta yi kyau, duk harka da ka cire lumana sai ta ɓaci. Yasa Annabi alaihi salam ya ce da mu, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fi kulli shay, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yanzau an shay'in illa shana. Allah yana son rifqu, tausasawa, yana son lumana. Saboda haka duk abin da lumana ta shiga ciki to sai ta yi masa ado, duk abin da aka cire lumana sai ta ɓata shi. Duk wata harka in ta taso, in dai za ka tada haƙainiyar wuya to ba za a samu nasara ba, amma ka ba hankali shikenan. Dr. Yusuf Al-Qaradawi, shugaban majalisar malamai ta duniya, ya je America, ya je wata university ya lecture, sai ga mafi yawan 'yan mata sun zo tsirara tsirara, ko ce rigar ta ba ta rufe ta, kusan ana ganin jikinsu, kuma suka zo sauraron lecture. Ga kuma waɗansu zo da cikakken tufa. To akwai masu zafin kai a cikin ɗalibai, suna ganin dan me za a bar waɗannan masu tsirara tsirara su shigo gurin lecture musulunci, kamata ya malam ya zazzage su ya ce su fita. Sai ya ƙi, sai da ya gama lecture sai ya ce to kuma mun yi lecture mun gama, in ne mana munna. Farkon wanda nake wa munna su ne ‘yan uwanmu mata wanda sun fi mu imani, amma Allah bai hore musu tufafin da za su saka irin wanda musulunci ya saka ba, su da babu kuma suna so su ji addini, haka suka taho don imaninsu kusan ya fi na wa'inda suka sako kayan, saboda imanin ne sa nan da nan sai kuma aka kowace sai ta kuma ko hayyacinta, sai aka ci gaba da sa kaya na gari. To kaga limana ce, amma da ya zazzage ci ku tashi kuwa mu guri mu nan ba a mana kaza, sai a bai lalace. To sai an koya mutum limana a kowace harka tsakanin miji da mata. Idan babu limana a zaman aure to abu ɓaci zai yi. In ta taso shi sai ya sauko, sai ba ta haƙuri. In ta zabga masa mari a wannan kuncin sai dura, sai miƙa mata ɗaya ce sake mari na. In ta gama ya ce da can ƙauna ce ta zaunar da mu, amma na san wani abu ne ya jawo, yi min bayanin abin da ya ja dan na daina. In kuma ba ni ba ne ke kuma ke daina fushi irin wannan, shikenan. To sai an koya mutum, sai an koya mutum ɗabi'a irin wannan. Haka ake yi limana. Annabin rahama alaihi salatu wassalam, akwai kisa na karanta, akwai lokacin da ɗaya daga cikin matansa ta sa hannu sai tankaɗa shi sai da ibaya alaihi salam. Mahaifiyarta za ta yi magana, ya ce bata ƙaramin aiki ne wannan, dai mace ce, ba babban ba ne, ba babban ba ne. Ana zaune mace ta ce da annabi, sai matarsa ta ce kace kai annabi ne. Wannan ba mata aure bace ta faɗa, kafirta za ta yi, amma ita ba komai ba ne a gurin Allah tunda matarsa ce. Sai aka yi mata limana, aka yi mata limana, aka zauna da ita lafiya, aka zauna da ita lafiya. To wannan a kowace irin harka limana ake sawa. An koya mutum wannan shikenan. Sannan daga nan sai a koya mutum gaskiya. Duk abin da zai zama ya taki gaskiya tsakaninsa da Allah, gaskiya tsakaninsa da mu'amalarsa da mutane. Duk wanda ka je za ka yi hudda da shi, idan ya ce a rashin gaskiya ce ne, tashi na bar maka harkarka, ba ni ba kai a cikin wannan harkar mai wata, amma ba rashin gaskiya ba. To in an ɗora ɗa'aye na musulmi akan wannan, to mu'amala za ta dinga yin kyau. Sana ɗora mutane akan riƙon amana, amana ta magana, in an yi da mutum to ya fi kabari rufe asiri. Amana ta dukiya, in an bashi ya tabbatar ya riƙe sai ya maida ita gurin masu ita. Sannan ya zama mai alkawari, in aka yi alkawari da shi ta zauna, mutum zai je kwanta ya baccinsa ya tabbatar ba za a aure wannan alkawarin ba. In aka yi yarjejeniya ta kulli kenan. To wannan su ne ɗabi'u da ake so a ɗora 'ya'yan musulmi a kai, to za a gina mutanen kirki. Sannan kuma sai miyagun halaye, su kuma sai a sauke su daga kai. Muguwar ɗabi'a wacce tafi kowace a duniya sharri Ita ce ƙarya. To duk ɗa na musulmi a ƙoƙari a kwaɓe shi, duk juyin da zai a rayuwarsa kai ya ƙarya, ya nesance ta. Kuma duk lokacin da yaro ya ƙarya, iya su tayar masa haika, suna masa ɓacin rai, suna masa rashin lamunta su, sai sun ga ya rabu da ita. Daga lokacin da ya ga ba sa amincewa da ƙarya, to zai rabu da ita. In ya rabu da ita, shikenan an dasa alheri. Daga nan sai muguwar ɗabi'a ta ha'incin sata. Kar a bar yaro ya sabu da ɗaukan abun mutane, ƙoƙari duk yadda za a raba shi da wannan. To wannan su ake raba mutum da su. To in an gama ba shi tarbiyya ta akhlaq, an ba shi tarbiyya ta cire masa miyagun halaye, an dasa masa ƙaunar Allah subhanahu wataala da ƙaunar manzon Allah sallama, to kuma sai a ɗora shi akan halak da haram. Cewa Allah ya ware wa'yansu abubuwa ya haramta su, ya ware waɗansu abubuwa ya halitta su. Wannan halak da haram akwai na gaba jiki, ya halitta yin aure, ya haramta zina, ya haramta luwaɗi, ya haramta maɗugo. Sai an ɗora mutum wannan ya ƙi wa'annan. Sannan wajen abinci irin na nama, an wajab an ɗora wani, an halitta cin waɗansu dabbobin kamar guda takwas, su ne raƙumi da taguwa, saniya da sa, tinkiya da rago, akuya da tanari. Wayannan samaniya ta azwaj su ne na'am, su ake ci. Sauran ya hana cinsu. Sannan wanda ya ce a cin kuma ya tsara sai an yanka. So da sai an ɗora mutum akan wannan. To a wajen wannan, wajen halak da haram, a nan ne nake jan hankalin al'ummar musulmi. Muna cikin haɗari na musulmi su dinga barin sana'ar fawa. Sana'ar fawa, duk wata sana'a da muka sani, ba wacce amana take cikinta irinta, saboda Ubangiji bai yadda a ci mushe ba. To idan babu mahauta na musulmi wanda suka ansa sunansu, to za a dinga ɗauko dameji ana kawo mutane. In kuma aka ci, a gurin Allah an samu matsala. Kuma nan duniya mafi yawan rashin lafiyar da ake zuwa likita ta aunawa a rasa kanta, naman mushe ne da mutane suke ci ba sani ba. Saboda haka sai an ɗora mutane wannan, su kansu mahauta su san wata gudunmawa suke bayarwa. Sannan al'umma ta girmama mahauci, ba ta ɗauke shi a wulakance ba, domin ya ɗauke mata wani babban nauyi wanda idan ta kuskura tana cin wannan haramun ɗin na wannan naman, sai ta je ƙarshe wuta ce za ta wanke. Sannan na duniya ta kasara, ba ta samu lafiya ba. To an ɗora mutane a wannan. Sai kuma a wajen sana'a, shi ma a ɗora mutane, akwai abin da Allah ya halitta halak, akwai wanda ya haramta. In akwai wannan irin harkoki da suke fitowa na duniya yanzu sababbi, da mutane sun ga za a samu kuɗin, ce cike wani fam, za a yi kaza kaza, sai jama'a su ta dodo suna ta zuwa, ba sa fara tambayar shin wannan Allah ya yarda da ita, ya halitta ko bai halitta ta ba. A ƙarshe kuma sai a zo a yaudare su, sai a zo kuma a wanke su, a ƙarshe dukiyar su tafi. Sannan kuma Ubangiji gobe kiyama ba zai ba su lada ba. A ƙarshe kuma ya kama su da laifin kangare masa, ba su bi shari'ar da ya shimfiɗa ba, subhanahu wata'ala. To sai an ɗora mutane akan halak da haram, a ɗora su akan bin halak da riƙe halak ɗin da kuma barin haram da kuma guje mata. Kun ga akwai sahabban Annabi alaihi salamu da ya zo ya ce da Annabi alaihi salam, idan na yi sallan nan guda biyar, na azumci Ramadan, ban ƙara komai ba, sannan sai ce wa ahlaltul halala wa haramtul harama. Na kiyaye sallah, na kiyaye azumi, duk ibada, amma kuma na riƙe halak, na aiwatar da ita, na da itikadin halaccinta, na kuma guji haram, na da kudurin cewa haram ce, na shiga aljanna? Annabi sai ce na'am. Kaga ashe sai an guji halak, an guji haram, an riƙe halak, sannan magana aljanna take zuwa, sannan maganar imani take zuwa. To sai an ɗora ‘ya'yan musulmi akan wannan, to sannan ne nagartacciyar al'umma za ta samu. Sannan abu na ƙarshe shine sai an yi tarbiyyanci tunani, sai an tarbiyyanci tunani, wanda yanzu kuma shine mai nauyi. Shi tunani aka tarbiyyance shi, to za ka samu al'umma nitsatsiya. Yanzu ne za ka auna cewa babu tarbiyyar tunani, yanzu duk abin da wani mutum ya saka a WhatsApp, in ya saki, kowa sai bi, kowa bi zai. In na yaɗa ne, shi ma sai ci gaba da ɗorarwa. To babu, amin, babu haɗari da, amin, babu haɗarin da ya wuce wannan. Duk abin da ka ji a ƙa'idar tarbiyyar tunani, sai ka rayu akan ƙa'ida Sulaimaniya.
Ka'idar Annabi Sulaimanu alaihi salam, alhudu-hudu tsuntsu ne, yana daga cikin rundunarsa. Zuwa alaihi salam ije isamo masa labari tantantacce. Da izo sai ce da alaihi salam, waji ituka min saba'in bina ba'in yaqini, daga saba'i nazo maka da labari ingantacce daga reliable source, ingantaccen guri nazo maka da shi, bi na ba'in yaqini. Sai ce inni wajadtu imra'atan tamlukuhu, na samu wacce ce take mulkar su, sannan wa utiyar min kulli shay, duk wani abu na kasaitar mulki Allah ya bata. Sannan walaha arshin azim, tana da wani katafaren gado. Sannan wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, na samu ita da ita da mutananta rana suke bautawa ba Allah ba. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ne ya musu ado, ya adanta musu wannan aikin da suke. Annabi Sulaimanu alaihi salamu da ya ji wannan ya karɓa? Ita ce ka'ida Sulaimaniya, bai karɓa ba. Sai ya ce sanan zuru a sadaqata am kunta minal kazibina, zan duba mu ga ka baɗi gaskiya ko kuma kana cikin wanda ba gaskiya suka faɗa ba. To kaga duk abin da izo sai ka karɓe shi ka auna kafin ka saki. Sannan Annabi alaihi yana cewa maka fabil mar'i kaziban an yi haddisa bi kulli ma sami'a, ya ishi mutum ƙarya ya dinga zanta da duk abin da ya ji. To kaga babu hankali a ciki. Sannan daga cikin tarbiyyar tunani shine idan mutum ya zo ya faɗi kalma, ya yi magana, to kar ka yanke masa hukunci da fahimtarka, domin duk wanda ya magana akwai saƙon mai maganar, akwai kuma fahimtar mai ji. Ba dole ba ne fahimtar mai ji ta dace da saƙon mai magana. Idan za ka dinga jin maganganun mutane kana yanke musu hukunci da fahimtarka, to ba mutum ba shi da tunani. Sannan kuma duniya ba za ta zauna lafiya ba muddar ana haka. Shi za a ga a gurin shari'a alkali ba yanke hukunci sai ya izari, sai an kan mutum hanzari. Yankan hanzari mutum ya faɗi duk abun, alkali ya gama tantance sai ya tambaye shi da kaza da kaza da kaza haka kake nufi? In ya ce eh haka nake nufi, ba wannan ba wannan kake nufi, da an fahimci makasudinsa ɗaya ne, fahimtar da alƙalin ya haka take, to sai ce wane ka ji na tambaye shi ya faɗi kaza kaza, ka zama shaida, sai alƙali ya rubuta. Sai ya juya wajen wannan sai ya tambaye shi, in ya sai rubuta, sai ya wannan so uku, ya wannan so uku. To in yi wannan zai yanke masa hukunci kuma an sami izari. To saboda haka daga cikin tarbiyyar tunani akwai wannan. Sannan daga cikin tarbiyya ta tunani kuma akwai auna mutane, wato inzalun nasi manazilahu, saukar da mutane mazauninsu. Kowane mutum ka sa shi a mazauninsa, domin Annabi alaihi salam yanzilun nasa manazilahu, yana saukar da mutane a mazauninsu alaihi salatu wassalam. To haka ake son a tarbiyyantar da hankalin mutum da tunaninsa, ya zama yana saukar da mutane a wato a mazauninsu. Abin da nake so nuna mana a nan wajen koya wa ɗa tunani, wajen saka mutane a mahallinsu, kowane mutum ya sa shi ma'auninsa, ya sa shi a mahallinsa, shine zaka tara mutane akwai mutanen kirki, akwai mutanen kawai, akwai wanda ya fice akan ɓanna ya zama ya yi suna, ko a wani wasanni, ko a wani abu da zai ɓata tarbiyya, ko wani abu dai wanda ba mai kyau ba, sai ya shuhura, ko mace ko namiji. Sai a samu wani kuma ya shuhura a wajen bin Allah da gaskiya da amana da tsantseni. To idan babu tarbiyya ta hankali ta wajen zaune saka sa mutane ya ƙone a ma'auninsa, sai ga wancan ashirarin gabaki ɗaya yara da maza da mata sun fi son sa. To duk ran da ka samu wannan al'umma ba ta tarbiyyar tunani ba, ba ta sa kowa a sikelinsa ta san nauyinsa ba, sai mutumin kirki ya gama rayuwarsa ba ruwan kowa. Yanzu a nan ƙasar akwai shugabannin ƙasa da aka yi guda biyu, ɗaya ya rasu, Allah ji kansa, ɗaya na da rai. Shi wanda ya rasu, mai ɗakinsa har ta gama rayuwarta a mulki a first lady, shiga take da lifaya ta rufe jikinta kaf. Shi kuma ɗayar tasa tsirara take yawo, har ma haka ta mutu. Amma mai mata suka ɗauka suke koyi, sun yi koyi da mai lifayar da wasu da ba su da tunani.
Ba ko ba su tarbiyyar tunani ba. Wannan ta shi ake samar da mutanen kirki, sai ka ba mutane tarbiyyar tunani wanda za su iya auna abu su gane wannan shine mai kyau, wannan mara kyau. Kowa saka shi a mahallinsa. Wannan ba mutumin kirki ba ne, saka shi a gidan rashin kirki, kuma ba za a yi koyi da shi ba. Wannan mutumin kirki, saka shi a gidan kirki, a yi koyi da shi. To wannan da su ake samar da mutanen kirki. Wannan tarbiyyar ta tunani ba karamar amfani ne da ba ƙaramin amfani ta ba, kuma rashin ta ba karamar cutar da mu yayi ba. Sannan kasancewar rayuwa a waye gari babu babba, ba wanda zai faɗa a ji, to shi ma babu tunani a wannan. Dole rayuwa sai akwai na gaba. Abinda babba ya hango yana zaune, yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba. A ƙarƙashin wannan akwai wata kisa da na karanta ta Turanci. Title ɗinta ana cewa "What an old man can see sitting down, a young man can't see standing up." Shine heading ɗin topic ɗin. To a cikin da karanta zaka ce wani sarki ne, mugun sarki, maƙetaci. In ya tashi lokaci ɗaya sai ya shirya wani abu da zai sarƙafo ya ma ya fake da agana ya karkashe mutane. To ran nan da ƙetar ta motsa, sai ce da matasa, kowa ya je kashe ubansa, zan ba shi muƙamin mahaifinsa. Kowa ya je kashe ubansa, zan ba shi muƙamin mahaifinsa. Kowa sai je kashe mahaifinsa, sai zo ya ba shi muƙamin mahaifin. Sai mutum ɗaya shine bai kashe mahaifinsa ba, ya tafi daji, ya kai shi wata tsohuwar rijiya ya ɓoye shi. Da ya kai shi tsohuwar rijiya ya ɓoye shi, shikenan ana tafi, ana tafi, ana tafi, an ba su mukami, suna ta tafiya daidai. Ran nan sai ƙetar ta motsa, sai ya ce rana kaza za a zo a yi masa gini, amma ginin ta sama za a faro a yi wa ƙasa. Duk in aka kasa zaman kisa ne. Saboda haka wannan wanda ya bai kashe nasa mahaifin bai je ɓoye shi a rijiya, cikin dare yakan je kai masa abinci ko ya tambaye shi me ake ciki a fada. In ya gaya masa ya ce ga yana zaka yi, sai ce to fa ga wata fitina ta taso mana. Wannan fitina ta taso mana, sarki ya ce rana kaza za a yi masa gini, amma daga sama za a fara a yi ƙasa. Sai ce to ba komai, in an je lokacin da sarkin ya zo aka gama haɗuwa, sai ka ce da shi ka daɗe da ranka, ka daɗe da wanda kake so, ka fara sa mana harsashi ƙwaya ɗaya sai mu ɗora, kar mai maka kuskure. Ana zuwa sai miƙe faɗa kai, sarki ce a tashi ba yau ba. Da a koma sai kira wuce abu ya ce baka kashe mahaifinka ba, ba kashe mahaifinka ba. Sai ce masa ban kashe shi ba. Ya ce to don haka da duk irin ku ne duk kashe ku, dan ba mai basira da zai wannan. To saboda haka yara su ɗauki babba ba a bakin ko a ce sabon jini bai abin da zai yi. Kuma a gurin masana ba inda matashi yake nasara sai aikin soja kawai, amma duk inda ba wannan matashi baya nasara. In ka ga ya nasara sai babba ya ɗora shi. Abu in ka ga ƙasa ana so a ruguza ta, to za a ce a sakarwa matasa, to za ta ruguje, dan ba abin da zai su yi. In ba manya ne suka yi musu jagora ba, suka nusar da su, ba za su iya komai ba. Saboda haka sai da jangora. Saboda haka akwai buƙatar wannan a saita tunanin mutane a wajen jagoranci da makamantansu. Sannan gwamnati sai an ɗora tunanin mutane ya zama mai kyau, su gane meye ma amfanin mulki. Da mafi yawan matasa in aka ce gwamnati ba sa sanin meye gwamnati. Farko dai za su dinga ɗaukan in wani taro izo musu ko wani tunani ko suka yi wani taro suka haɗu, suna tsammanin za su iya aran gama da abin da ya kira gwamnati su kai labari. To kowa na ba shi aiki ya je ya duba tarihin duniya, ya taɓa akwai inda ɗan tawaye ya taɓa nasara? Duk wanda iya gwamnati nasara bai taɓa nasara, tawaye bai taɓa nasara ba a tarihin duniya ba a yi. Saboda haka in an zo a ƙarshe mutane za su sha wahala, abinda suka rasa ko suka raina sai sun rasa shi shi ma. Ko mutum ya duba tarihin annaba alaihi salatu wassalam haka zai gani. Da annabin da aka aiko a inda gwamnati take ya zo ya ce a bari a yi kaza a bar kaza, abin da yake biyowa baya ɗayan uku, ko su kore shi ya fita dole ba ƙasar su zauna, Ko kuma su kashe shi. Na biyu kenan, ko na uku su yi yunkurin kashe shi, Allah kifar da su. Haka yau Fir'auna. To saboda haka sai annaba su Allah yau irin wannan alaihi salam. Saboda haka sai matasa sun samu hankalin za su nutsu, su gane abin da ake kira nizami. Nizami wani abu ne a sassarƙe da ɗaɗɗe wanda da shi rayuwa take. Wannan nizamin shi yasa muke zaune a yanzu. Kowa yake da rigarsa da kuɗinsa da komai, gidansa a buɗe. Amma da nizamin zai je ƙasa, ba wanda isa tare a nan. Gidan mutum ba nasa ba ne, wani abu zai iya faruwa, ba abin da ba zai faru ba. Sannan in aka zo nizami, ka je ɓangaren masu shari'a, tun daga kotu ta ƙasa har zuwa kotun ƙoli, hierarchy ne, a tsare ke tafiya. Yanda ake haihuwar 'ya'ya sako da sako, haka mukamin yake tafiya. In wayannan sun wuce, sai wayannan su dora, wani sun wuce su dora. Haka 'yan sanda suke, haka soja, haka custom, haka immigration, duk haka suke tafiya. Haka asibiti, likitoci su ma hierarchy ne, wane wane. Duk ran da ka zo kamfanin da gwamnati, wayannan gaba ɗaya za su ruguje. Idan suka ruguje, ba wani ruguje ba, duk gaba ɗaya rayuwar al'umma ce ta ruguje. Kuma sai a shekarar 100 ba a dawo da wannan ba. Shi yasa zalunci na masu mulki na shekara 40 ya fi alherin zama minti 5 ba gwamnati. Tamam, matasa da ba san haka ba yanzu sai a dinga neman a zuka da tarzoma, su dinga ganin kamar riba za su ci. To in mutum ya ce baya samun kuɗi ko baya cin abinci, ran da ya tada tarzoma, wannan abincin da ya raina sai ya fi ƙarfinsa, sai ya tafi inda za a je a yi masa wani tanti. Tantunan duk da kuke gani ana yi na 'yan gudun hijira, babu alheri a ciki. In mutum ya tafi da matansa da 'ya'yansa, ba za su bar su a guri ɗaya ba. Sai a ɗau mijin a mai da shi can, a riƙe cire sunansa, a bashi refugee number kaza. Matar sai a kai ta can a ba ta refugee number kaza, 'ya'yan a kai su can a ba su refugee number kaza. Ko mutuwa ba da za su ne in ba su riƙe lambar ba. A dinga zuwa abinci a shebur ana ba mutane, suna ce ana cewa taimakon su ake, sun rabu da abin da suke ciki. Ku ga abin da ya faru a Libya, inda Libya take ciki. Sudan suka tada fitina, ga inda suka fada, ga su nan iri-iri. Saboda haka sai an tarbiyyanci hankali, an tarbiyyanci tunani, mutane su dinga aunawa, in suka yi kaza me zai biyo baya, in suka kaza me zai biyo baya. Sannan masu harkar kasuwanci, daga lokacin da matasa suka ba su da tarbiyya, ba mai faɗa musu su ji, duk wani investment na duniya an daina a ƙasarsu. Domin masu kuɗi ba sa yadda su zuba dukiyarsu a ƙasa sai sun tabbatar akwai nutsuwa, akwai mai faɗa a ji. Idan akwai wanda suke da kuɗin, za su cire kuɗinsu. To da haka abubuwa ne iri-iri a ƙarƙashin irin wannan. To ana son a samu al'umma ta gari, to sai an bata wa'annan abubuwan, aka bi wa'annan da shi za a gina al'umma nagartacciya. To so da haka ina roƙon a nan zan sa aya, Allah sa mu cikin allazina sami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Wannan aure da kuma aka yi, muna fatan Allah ba da zuri'a saliha tayyiba kasira, Allah ya zaunar da su lafiya, kuma Allah saba halaye, Allah ya ba namijin haƙuri na zama da matar, Allah ya ba shi ikon riƙe amana tata da amanar mahaifanta da amanar Allah subhanahu wataala da amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya girmama ta, ya kyautata mata, ya ƙoƙarin ta zauna lafiya, ta samu kwanciyar hankali da shi, ta samu nutsuwa da shi. Sannan ya dinga yi mata afuwa akan abin da ta yi masa kuskure, domin ta yi masa abu na kirki, ba kuma saka mata yi da wani abu na musamman ba. Sannan ya dinga addu'a Allah ya zauna da su lafiya, Allah fidda shaidan, Allah fidda shaidanan mutane daga ciki. Ita ma Allah hore mata biyayya ga miji, Allah ya bata ladan aure, Allah sa auren da take yi domin neman yardar Allah take yin auren, ba don ta mallaki miji ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.